بسم الله الرحمن الرحيم.
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farko yau muna 6 ga watan Ramadan, kamar yadda Malam Ibrahim ya gabatar, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina na da 1446. A kuma cikin wannan wata mai albarka, a wannan rana ta Alhamis. Sannan muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon haɗuwa a wannan makaranta mai albarka, a cikin kuma wannan masallaci, ɗaya daga cikin ɗakuna na Allah subhanahu wata'ala. Sannan ƙarin gudu, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya zaɓe mu a cikin bayansa masu halartar ire-iren wannan wuraren na samun alkhairi, na samun falala, na samun albarka. Domin Allah ya baka lafiya, Allah ya baki lafiya, sannan Allah ya baki dama, Allah ya sa miki zuciya na imani, Allah ya sanya miki san addini. Ki ji duk inda addini yake, duk inda ake neman gyara rayuwa, ko duk inda ake neman samun tsira gobe kiyama, zuciyanki na so, kina ƙaunar ki ganki a wannan wurin, kina ƙaunar a gaya miki abubuwan da ya kamata ki gyara. Duka wannan dan neman tsira gobe kiyama. To ashe ba ƙaramin ni'ima ba ne da Allah ya yi mana, ya yi muku. Domin wanda Allah bai zaɓe ta ba, bai sa za ta ji ba, bai sa ta daga cikin irin waɗannan mutane ba masu imani. Kina iya wayewan gari lafiyar ki kalau, ba kuma inda za ki je, amma zuciyarki ba ta damu da komai ba wanda za ki ƙaru na addini. Sai ki ji kina zaune har wanda za su fito su je su dawo, suna su je su dawo, saurari wa'azi, saurari abin da ya kamata su ji su dawo, su tadda ke kina kwance ko kina zaune ko kina kallo, kina ta ɓata ma kanki lokaci. To kun ga ashe wanda ba ƙaramin ni'ima ba ne. Sannan taruwa a irin wannan ɗaki mai albarka yana da falala da kuma samun lada. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, wa majtama'a qauman fi baitin min buyutillah yadrusuna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa khaffafhum al-mala'ika wa dhakarahum Allah fi man indahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba za a taɓa samun wasu al'umma ba, wasu mutane su taru irin wannan taruwan, ko a cikin ɗakin Allah ko a wani wuri, sun taru ne ya dursuna kitab Allah, suna karatu littafin Allah, suna bibitansa, suna bin ya za a yi su gano hukunce-hukunce, ya za a yi su bautan Ubangiji subhanahu wata'ala, ya za a yi su gano abin da ya kamata su aikata daidai su yi shi. In ji manzon Allah ce illa nazalat alaihim sakina, sai Allah ya sauka musu da natsuwa. Kun ga abu ni'ima na farko kenan. Bayan natsuwa, wa ghashiyat umur rahma, manzo Allah ce sai rahama ta lulluɓe su. A wannan zaman ku kaddara cewa kowa in Allah ya da zai tashi sai rahama Allah ta sauka a kanta. Sannan wa khaffafumul mala'ika, Allah zai turo da mala'iku za su kewaye mu. Yanzu nan dukkanin wurin akwai mala'ikun rahama suna nan a kewaye da mu. Sannan abin na ƙarshe na farin ciki, Allah zai ambace mu a wurin waɗanda suke wurinsa bayansa na ƙwarai. Idan Allah ya sa sunanki a list, ya sa kina cikin mutanensa na ƙwarai, ai ka huta. To muna fata wannan zama da za mu yi, Allah ya sanya albarka a ciki, kuma Allah ya ba mu ikon tattauna abin da zai amfanar da mu duniya da lahira. Wato dama rayuwa haka yake. A koda yake ɗan adam yana ƙoƙarin ya gano kurakuransa, yana ƙoƙarin ya gano yaya daidai yake bi daidai, menene kuskure ya gyara kuskure. Amma idan ɗan adam ya zaɓa son rai, a koda yaushe ni daidai nake yi, a koda yaushe ni ake ma ba daidai ba, ni ba na yin ma wani ba daidai ba, to sai a samu girman kai. Kuma koda yaushe mutum ya dinga neman ina ne zan nemo kurakurai na, ina ne zan gyara domin samun tsira. Kun ga wanda ya nuna mana cewa ashe ba ko da yaushe mun dinga kallon a'a ai su ma maza suna kaza ba, ai su ma ya kamata a yi musu wa'azi. Eh, ana ma maza wa'azi, amma ku yanzu menene za ku gyara? So ake ku samu gidan aljanna, so ake kowa ya rabauta gobe kiyama. Sai ya gaya miki abin da ya kamata ki gyara. Su ma maza sai a gaya masu abin da ya cancanta su gyara gaba ɗaya, sai a tsira gobe kiyama. A mun zaɓa wannan mawdu'in ko mu ce gyara zamantakewa na aure, saboda matsalolin da ake samu na aure. Matsala ɓangaren mata da miji, matsala ɓangaren amarya da kishiya, matsala ɓangaren uwar miji, matsala ɓangaren uwar amarya, matsala ɓangaren dangin miji, matsala ɓangaren dangin amarya. Matsaloli da dama sun yawaita a zamantakewa namu, wanda har ya janyo a alaƙa na aure da Allah ya alaƙanta aure, da Allah ya shar'anta aure. Allah ya shar'anta aure don ya zama da cewa a yi mu'amala a zama 'yan uwan juna. Domin Allah ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Allah ya ce ya ku mutane, mun halice ku dangi dangi, ƙabilu daban-daban, Fulani, Nufawa, Yarbawa, Baburawa, kowa yare daban-daban. Amma Allah ya ce da muka yi haka, hikimar haka mun yi ne lita'arafu, don kusan juna. Babur ya aure Fulani, Fulani ya aure Bayarabe, Bahaushe ya aure wani, don mu gane cewa gaba ɗaya addinin mu ɗaya, yaran mu ne kawai ya bambanta, amma duka gaba ɗaya alƙiblan mu ɗaya. Sannan kuma lita'arafu, don mu san juna, don mu yi alaƙa, don mu yi zumunci tsakanin ɓangaren idan mace tana aure, ɓangaren dangin mijinki yanzu 'yan uwanku ne. Da haka duk wani abin da ya shafi ɓangaren dangin mijinki ya shafi gidanku. Dan namiji shi ma ya gane cewa duk wani musiba, duk wani abin farin ciki idan ya samu dangin matarsa ya same su, kuma ya samu dangin shi. Dan ya zama an zama 'yan uwantaka, an zama 'yan uwan juna. Kenan idan wa'innan ɓangaren suna cikin wani jumami, wa'innan ɓangaren su ma ya shafe su. Idan wa'innan ɓangaren suna ɓangaren farin ciki, su ma ya shafe su. Li ta'aruf. Amma idan za mu lura da zamantakewa mu na yau, sai mu ga ana samun akasin haka, duk da ana samu amma kaɗan ne. Me yasa matsaloli yayi yawa, saɓani yayi yawa? Dangin miji ba ruwansu da ɓangaren matar da yake aura. Dangin amarya ko mata ba ruwansu da ɓangaren mijin da yake auren ƴarsu. A'a, su ƴarsu suka sani, kowa ɓangaren sa ya sani. Alhali a hikima na aure, Allah ya haɗa aure ne, Allah ya haɗa zamantakewa domin a yi mu'amala, a yi zumunci, a yi uwantaka, a samu lada, kuma a san juna, kuma ya zama cewa an dunkule an zama ɗaya. To idan aka ci gaba da rayuwa a haka, to akwai matsala. Domin 'ya'yan da suke tasowa, 'ya'ya na tasowa ne, 'ya'ya na alfahari ne da dangi da dangantaka. Da maza Allah ce a yi aure a hayayyafa.
To idan an haihu 'ya'ya, kowanne hikima na aure ke na yi. Daga cikin hikimomi na aure shine ɗa idan ya taso zai kalli akwai mamansa, zai kalli akwai babansa, zai kalli akwai ƙanwan mamansa, zai kalli akwai ɓangaren ƙannan babansa. Sannan zai dinga alfahari, yana da dangi na iyaye uwa, yana da dangi na ɓangaren uba, ko ina ya ga dama zai je. Idan ya rasa mama, ya rasa baba, yana da dangi ɓangare guda biyu, wa'annan za su taimaka mai, wa'annan za su taimaka mai. To sai aka taso wannan ɓangaren ba sa jituwa da wannan ɓangaren, ɗa kuma na tsaka tsakiya. Me kuke ganin zai haifar? Dan zai taso wani ɓangare zai zaɓa? Ɓangaren dangin miji zai zaɓa ko ɓangaren dangin maman shi zai zaɓa? Sai ya tsaya tsaka tsakiya, ko kuma suwa suka fi kulawa da shi? Alhali shi dukansu abin alfaharinsa ne, dukansu gaba ɗaya danginsa ne, iyayensa ne. Nan gaba idan ya girma ya zama babban wani babban mutum, ya zama wanda abin alfahari, zai amfani da ɓangarorin guda biyu. Amma yayin da ya karkata ɓangare ɗaya, ya zaɓa ɓangaren babansa, kaga ɓangaren mamansa ba za su amfana da shi ba. In ya zaɓa ɓangaren mamansa, ɓangaren babansa ba za su amfana da shi ba. Amma idan an zauna gaba ɗaya, tarbiyya ɓangare guda biyu ne, ɓangaren uwa, ɓangaren uba. Idan Allah ya karɓa rayuwarsu, dangin uwa, dangin miji za su haɗu, ana ba wa 'ya'ya tarbiyya, ana ba wa 'ya'ya tarbiyya. To dole da idan ya taso zai kalli waɗannan ɓangarorin guda biyu, kuma yana alfahari ɗan uwansa ne. A koda yaushe 'ya'ya suna alfahari, za mu je garin mamanmu, za mu je garin babanmu. To idan akwai wannan saɓanin, kuna ganin za su ji daɗin zuwa? Ba za su ji daɗin zuwa ba. Sannan hikima na halitta, shi Allah ya halicci maza da mata. Da Allah ya halicce mu, ya halitta mana domin kowane jinsi na da buƙatar jinsi, kuma dole sai an yi aure, sai an zauna tsakanin miji da mata. Idan ba a zauna ba, to rayuwar ma ba za ta yi daɗi ba. A rayuwar ɗan adam dole mace tana buƙatar miji, miji yana buƙatar mata. Haka Allah ya ɗabi'antar da mu. An gane? To wannan ɗabi'ar da Allah ya ɗabi'antar da ɗan adam, ya ɗabi'antar da mu, miji namiji bai iya rayuwa shi kaɗai sai ya samu matarsa. Haka mace duk yanayin ni'imomin da za a bata a gida da kayayyakin daɗin da za a bata, akwai wani ni'ima da ta rasa wanda dole idan ba a bata ba an naƙasa mata rayuwanta. Kun ga ashe zamantakewa ya zama dole. Kuma yana daga cikin sunnoni na annabawa, duk mutumin ƙwarai zai so, duk macen ƙwarai za ta so a ce ga mijinki. Idan Allah ya karɓi rayuwarki, za ki so a ce da mijinki shi ya ɗauki gawanki ya saki a kabari, in dai ba ya riga ki rasuwa ba. Haka namiji yana so a ce yana da mata, duk gida in ya shiga a ce ga matarsa. Har ma kuka yi wani kira da gidan da ba in aka yi kawataccen gida ba mace, ai bai zama gida ba. A gida a unguwa idan mutum ya gina gida bai kawo matarsa ba yana zaune, gidan tsoron shi ake, har ma zargi na shiga a ciki ko? Dan ya nuna mana cewa ashe a zamantakewa na aure abu ne mai mahimmanci, sannan abu ne mai gyara al'umma, abu ne mai gyara society ga baki ɗaya. Yayin da ɗaya rasa uwa, za ga rayuwarsa akwai naƙasu. Yayin da ɗaya rasa uba, rayuwarsa yana samun naƙasu. Yayin da ɗa yana da uwa yana da uba, yana cikin jin daɗi ta ɓangare guda biyu. Da ɓangaren babansa yana kulawa da shi, ɓangaren hanyar makaranta, ɓangaren kulawa da tarbiyya, ɗaukansa ya je masallaci, ya sai mai abubuwa abin da ya dace sashi a makaranta. Ɓangaren uwa kuma tana kulawa da tarbiyyar ɗanta da lafiyar ɗanta, da ba shi kyakkyawan tarbiyya wanda zai zauna tare da ita. Haka ashe ɗan da ga babansa ga mamansa yana cikin kulawa matuƙan gaya, kuma yana samun ingantaccen rayuwa. To shi wannan zamantakewan da ake samun 'ya'yan, sai aka ɗaura zamantakewan a cikin tsarin da ba musulunci ya tsara ba, ko kuma sai aka ɗaura zamantakewa a cikin son bin rai, a cikin son zuciya. To in aka ɗaura shi, hatta 'ya'yan yanzu ana koya musu wani tarbiyya ne. Shi yasa idan aka ci gaba da zamantakewa haka, to zamantakewa zai dinga samun matsaloli har nan gaba. Saboda me dalili? Galibi Abinda 'ya'ya suka ga iyayensu na yi shi suke koya. Hatta mu'amala ta aure, da iya zamantakewa na aure, da iya riƙon miji, da iya kulawa da miji, wallahi 'ya'ya mata na koya da wurin iyayensu. Ashe yanda kike zamantakewa mu'amala da mijinki, kina da 'ya mace, to haka take kallo, haka kuma za ta je ta yi ma mijinta. Idan kin yi mu'amala mai kyau, tana koyan ɗabi'o'i kyawawa a wurin mahaifiyarta. Idan kuma kina wani mu'amala marasa kyau, tana koya, za ta iya yin sa a gidan da za ta yi aure. Ba lalai ba ne kuma ta samu mijin da kika samu irin shi mai haƙuri, mai dauriya. Ƙila ke baki san wa za ta samu ba, tunda rayuwa na caccanzawa. To ashe abin da ya kamata shine tsakanin ma'aurata a samu kyakkyawan alaƙa, a samu kyakkyawan zamantakewa na aure, ta yadda 'ya'yaye suna alfahari da iyayensu, ta yadda 'ya'yaye suna kwaikwayon iyayensu na kyawawan ɗabi'o'i, wanda su ma in sun yi aure za su gabatar da shi a wannan gida, kuma za su samu ingantaccen rayuwa. Abin da ya kamata mu gane shine yana da matuƙar gaya, wato mace ta gano menene haƙoƙinta a ɓangaren mai gidanta, sannan menene haƙoƙin miji a kanta. Miji ya gane cewa akwai haƙoƙi matana a kaina, daga cikin haƙoƙin in kiyaye kaza, in kiyaye kaza. Mace ta gano cewa ina da haƙƙi ga mijina. Sanin wannan haƙoƙin zai ba wa kowa damar kowa ya ƙoƙarin ya kiyaye haƙƙin da ke kansa, domin akwai haƙoƙi na wajibi, akwai haƙoƙi kuma na kyautatawa tsakanin zamantakewa na aure. To wayannan haƙoƙin to shine ake samun matsaloli a cikinsu. Da zarar an samu matsala akan haƙoƙin, ko dai mace ta toye wa mai gidanta haƙƙi, sanadiyyar toye mai haƙƙi shi kuma zai iya shiga haƙƙinta. To ya shiga haƙƙinta, ta shiga haƙƙinsa, sai ya zama da kowa na shiga haƙƙin juna, sai ya zama da ana kallon juna babu girmamawa, sai faɗa, shaiɗan sai shiga tsakanin. Amma gane haƙƙina, mata na haƙƙina ne mata kaza, idan ban yi ba Allah zai tambaye ni, in kula da shi. Mace ta gano cewa ni ma haƙƙina ne ga mijina in masa kaza, in masa kaza, in ban yi ba Allah zai tambaye ni. Kowa ya kiyaye haƙƙoƙinsa. Allah kuma babu laifi ana samun saɓani a zamantakewa, babu rayuwar da ba a samun saɓani. Amma yaya saɓanin yake? Da cin mutunci, da zage-zage, da wulaƙanta juna, da aibanta juna, ba a haka. Saɓani bai ce ai haka ba, saɓani na zamantakewa bai kai haka ba. Domin idan aka riga aka yi aure tsakanin miji da mata, yanzu wani alaƙa ya shiga tsakanin ku, ƴan uwan juna ne, da aka ɗaya bai kamata ya aibanta ɗaya ba, ɗaya bai kamata ya zagi ɗaya ba. Miji ko ta yaya kai ya wulaƙanta matarsa, kai ya ci mata mutunci, kar ya taɓa danginsu. Haka ita ma mata, ko da wasa kar ki wulaƙanta mai gidan da yake aurenki, kar ki ci mutuncinsa, kar ki wulaƙanta danginsu, kar ki aibanta danginsu, kar ki aibanta ƴan uwansa. Ku karrama juna, ku kyakkyawan zama, ku kyakkyawan alaƙa na aure. To idan aka samu haka, to ko da shaiɗan ya shigo tsakaninku, za a samu maslaha a cikin sauƙi, za a samu kuma ingantaccen rayuwa. Kamar yadda Allah ya tsara, na faɗa a tun farko, a rayuwa dai komai yaya zamantakewar nan sai an nema maslaha, sai an nema gyara. Domin duk yanayin rikici, duk yanayin rigima tsakanin ma'aurata, abin da ake nema, mai ake nema? Sulhu ko? Ba a san rabuwa. Me dalili? Ko ta rabu ko an raba auren, gaba mai take buƙata ita ma? Ba tana buƙatar ta ƙara wani auren ba? Tana buƙatar ta ƙara wani aure. Ashe auren da ya dole sai an yi auren. A ɗabi'a auren an shar'anta, an ci a yi auren. To dole ko a neman ya za a gyara auren. Idan kuma ba a gyara ba, ko ta sake yin wannan auren za a ƙara samun matsala. To abin da ya kamata mu sa ido kenan mu lura da shi, kuma mu gano rayuwar mace ba ta iya rayuwa babu aure. Haka rayuwar namiji. Kisa Allah ce wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn ithnayn la'allakum tadhakkarun. Allah ce komai da kuke gani mun sanya shi zawjayn ithnayn, akwai namiji akwai mace. Duk Abubuwan da ake so ya zama mai amfani, mai amfanarwa, sai ya zama jinsi guda biyu. Ba za ki zama mace mai amfani da al'umma ba sai kina da miji. Rayuwanki ta fi inganta, ta fi yin kyau. Ashe rayuwar ya mace ba zai taɓa gudana ba ba tare da miji ba. Haka rayuwar namiji ba zai taɓa gudana ba ba tare da mace ba. Dole sai sun zauna tare, kowanne na buƙatar ɗaya. To amma a wurin zaman akwai matakan da ya kamata a bi sai a samu maslaha, a samu zaman lafiya. Na farko, ɓangaren mata, ya kamata mu gano haƙƙin mazaje da girman mazaje a kanmu ko a kanku. Domin wani lokacin rashin sanin haƙƙin mutum ko ganin girman ko raina haƙƙin yakan sa mutum ya take haƙƙi. Rashin sanin waye wani kaza shi ke sa ka zo ka shiga haƙƙinsa har ka mai abin da daka sai ka zo ka yi daka sani. Na farko, ku mata ku gane cewa bayan da Allah ya halicce ku sai ya sanya ya aza mazajen ku su ne jagorori a kanku. Allah ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Allah sai ya sanya ragama jagoranci a hannun mazaje. Amma mazaje su gano cewa Allah ya ba su wannan ƙarfin ne. Allah ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Mazaje su ne tsayayyu akan matayensu. Bima faddala Allahu ba'dhum 'ala ba'd, saboda abin da Allah ya fifita sashi da sashi, wa bima anfaqu min amwalihim. Sai Allah ce saboda abubuwan da suke ciyarwa na dukiyarsu. Kaga ashe namiji ma yana zama qawwam ne, tsayayye, shugaba a gida idan ya tsayu da haƙoƙin da Allah ya sa ya tsayu da matarsa. Shi za mu wannan ɓangaren maza shi ma sai an lura da shi. Idan har namiji na so ya zama shine namiji a gida jigo, to akwai abin da Allah ya baka ragama, haƙoƙin da Allah ya ɗora maka na kai ne babba, ka riƙe su. Domin Allah ce wa bima anfaqu min amwalihim, saboda abin da suke ciyarwa na dukiyarsu. Kun ga daga ciki ashe jagoranci da aka ce mace ta zauna a ƙarƙashin mijinta, miji zai ciyar da ita. Shi yasa duk wanda zaka kawo a gida zaka ciyar da shi, zaka ba shi wurin kwana, ba mata ba kaɗai, zaka ciyar da shi, ka ba shi abinci, zaka ba shi wurin kwana. In yana buƙatar wani kuɗi zaka yi mai, to dole ya maka ɗa'a kuma dole kuma ka juya shi, duk abin da kake buƙata dole ya ma. Idan da kun lura, idan mutum ya ɗauko ma'aikaci a gida, wannan ma'aikacin da ka ɗauko kana sarrafa shi ne, me yasa? Kai ka ɗauki ɗawainiyar shi, kana biyan shi, abincin shi na ƙarƙashin ka, sutura kai kake bashi, da ka ce mai yi min kaza a cikin gaggawa zai yi. A ce duk wanda ya tsaya da wa'annan mas'uliyar yana wa matarsa, ke kuma yanzu mata dole ki kaskantar da ke, ki gano cewa lalle mijinki dole ne ki mai da'a. Wanda ya tsaya miki da wa'annan haƙoƙi yana kiyaye miki rayuwarki, ya baki abinci, ya baki abin sha, ya baki wurin zama, ya baki tufafin da zaki sa, ya kula da rayuwanki da rashin lafiyarki. Yanzu me ya rage a gare ki ke kuma? Da'a da miƙa wuya da kyakkyawan mu'amala ga mijinki. To idan aka rasa wannan, namiji abin da ya kamata ya zama wajibi a kansa bai tsayu da shi ba. Mace ke buga-buga tana ciyar da kanta da 'ya'yanta. Mace ke kulawa da harkar karatun 'ya'yanta. Namiji babu ruwan shi da harkar karatun yaransa, kamar yadda galibi yakan yawan faruwa. Duk makarantun kaje sai ka tarar da iyaye mata, ka san iyaye wannan, ka san mamansa, ka san mamansa, baka taba sanin babansu ba. Shi ba ruwan shi. Wani ma ka tambaye shi bai ma san makarantun da 'ya'yan shi suke zuwa ba, sai dai ya ga sunan. Wanda a matsayin kai ne jagora, kai ne kamata ko so da duk da akwai wanda ayyuka sun masa yawa, ya ba matan komai, shi ke bata kuɗi, tana iya kulawa. Amma ko don mahimmanci, ko don 'ya'yansu gano cewa ka damu da rayuwarsu, ka damu da karatun su, wata ranar ka leƙa time to time, ai yana da kyau. To wanda ya tsayu da wa'annan abubuwa, Ciyar da mace, ya ba ta wurin zama, ya ba ta tufafi, ya kula da rayuwarta. To kaga yanzu dole ita kuma haƙƙi ne ta mai da'a. Haƙƙi ne duk abin da ya umarni ta bi, duk abin da ya ce baya so ta kiyaye shi. To mu gano mata, maza na da haƙƙi babba a kanmu. Sannan mu gane cewa maza su ne Allah ya danka musu amana. Domin su ne Allah ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghilabun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah ya umarci maza da su kare gidajensu. Domin Allah ce ya ku mutane ko ya ku wanda kuka yi imani, ku kare iyalanku, ku kare iyayenku gabaki ɗaya da matayenku daga wata wuta. Wannan wutan wanda wa quduha an-nasu wal hijara, mutane ne makamancin wannan wutan da duwatsu. Kun ga a nan wurin sai aka ba namiji ragamar riƙe gida, shine shugaba, shi zai kare, shi zai control ɗin gida. Ashe kenan wanda zai kare iyalai shi zai ce ayi kaza ayi. Shi kuma ake so farko shine mai farkon aikatawa. Idan ɓangaren ibada ne, ana so a ga namiji shine a farko, ta yadda idan yayi zai umarni da 'ya'yansa. Kenan idan ya zama na uba bai kulawa da sallah, bai kulawa da bauta, to yanzu ya zai ya kare iyalansa, ya zai ya kare danginsa daga wuta? Domin shi ne aka ba ragaban kulawa ya kiyaye su. Kun ga nan wurin zai shigo babin, hatta wurin neman auren, hatta wurin tsarin neman zamantakewan, sai mace an yi bincike an samo wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni a yi aure. Domin galibi tsarin da muke bi na aure ba ma bin tsarin yadda ya kamata, kuma dole a sha wuya, kuma dole a dinga samun saɓani. Manzon Allah umarnin da ya ba da shine idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu. Idan wanda kuka yarda da addininsa da ɗabi'unsa ya zo neman diyar ku, manzon Allah ce ku auren masa. A ku ɓangaren iyaye mata, abin da manzo Allah ya ba ku umarni kenan. Ya za a yi mu gano wa zai kamata ya auri diyarmu wanda za su yi zamantakewa kyakkyawa? Shine wanda kuka yarda da addininsa da ɗabi'unsa. A nan ba kawo ilimi ba, addini aka kawo. Don an nuna muku cewa ba addini ake bi ba, ba ilimi ake bi ba. Da za a iya samun mai ilimi ba amfani da shi, amma in aka ce mutum mai addini, shi mai addini mai ilimi ya shiga ciki, sannan wanda bai da ilimi sosai sama sama shi ma ya shiga ciki, ba lallai sai ya zama malami ba. Sannan kuma sai aka ce wa khuluq, da ɗabi'a. Rashin kyakkyawan ɗabi'a na ɗa namiji yana haifar da matsaloli na zamantakewa. Ɗabi'a, addini daban, ɗabi'a daban. Addini shine zama addininsa addini ne na musulunci. Wani addini yake a kai, wani addini yake bauta, bai ɓangaren Shi'a, bai ɓangaren wurin saba ma Allah masu bautan kaza, ya zama addinin Ahlus sunna yake. Ɓangaren kuma ɗabi'u, ya zama yana da kyawawan ɗabi'u, don ana iya samun mutum ga addini amma bai da ɗabi'u masu kyau. Shine cin amana, shine cin mutunci, shine ƙarya, shine yaudara, zai iya yiwuwa. Sannan za a iya samun mutum kuma ga ɗabi'a amma babu addini. Ina da ɗabi'a ko a wanda za ga ko waɗanda ba a cikin mu ba, ai ana samun masu kyawawan ɗabi'o'i. A gaba ruwanci ko ƙarya ba ga kyautata wa mutane, amma addini ba, babu addini. Sai aka ba mu abu guda biyu, sai an kalli addini, sai an kalli ɗabi'a. To kun ga tun a nan ake fara gina alaƙa zamantakewa na aure mai ingantacciya. To mu kuma sai muka ce ba shi za mu duba ba. A'a, wanda ranmu yake so, ko ina ne ƴarmu za ta je ta huta, ina ne za ta zauna ta yi rayuwa wanda mu ma za mu dinga ƙaruwa, musamman iyaye mata. Wanda sai ta duba ina ne in na aurar da ɗiya ni ma zan zama hajiya, ni ma zan dinga samun nawa.
Ba ina ne 'yata za ta yi zaman lafiya ba ta samu zaman lafiya. Ni ko na san iyaye, musamman iyaye mata, duk inda 'ya'yayenku ke zama na zaman aure, wallahi idan ba a samun zaman lafiya hankalinku cikin tashi yake. Kamar ku ne kuke zama ba ku zaman lafiya da mazajenku. Ko da ku kuna zaune lafiya da mazajenku, idan 'yarku na aure a wani wuri, amma kullum fada tsakaninta da mijinta, za ga iyaye hankalinsu a tashe ki, musamman uwa. Kullum ana son ku zaɓan ma 'ya'yayenku mata mazajen da ba kya shakka, ba kya tunani ko Allah ya karɓar rayuwarki, rayuwanta bai cikin matsala, rayuwanta za ta yi rayuwa ingantacciya, ita da mijinta suna zaman lafiya, kyakkyawan zaman lafiya. Ba wanda kina tsoron ke ne da kike nan kike lallashinta, wani abin ke kike share mata hawaye, to yanzu in ba kya nawa zai share mata hawaye? Ba wanda iyaye kamata ku sa tunani kenan auren da 'ya'yaye. Ina ne 'yanmu za ta zauna, kuma ina ne wai idan an aurar da ita za ta yi rayuwa na samun aljanna? Waye za mu bata wanda zai kula mana da 'yarmu, wanda zai sa ta a hanya na samun aljanna, ba ya lallata mata addini ba, ko kuma ibadodin da za ta ke yi ta koma ba ta yi. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ɓangaren gidan iyaye mata da za a aure da 'ya'ya mata su duba. Amma bacin wannan duk sauran abubuwan da ake dubawa shi ke kawo matsaloli. Su kuma maza sai Allah ya ba su shawara, manzon Allah ya ba su shawara. Manzon Allah yake tunkihul mar'ati li arba'in. Na gano maza na auren mata idan abubuwa dan manufofi guda huɗu. Limaliha, wani lokacin akwai masu auren mace don dukiyarta. Wali jimaliha, wasu kuma suna auren mace don kyawunta, kyakkyawa ce. Wali hasabiha, wasu na kallon 'yan gidan sarauta ce, 'yan gidan makami ne. Wali diniha, wasu kuma na kallon addini. Manzon ba umarni ya ce ku aure mata don abubuwa guda huɗu ba. Manzon Allah ya gano manufofin maza suna auren mataye don manufofi guda huɗu ne a abin da Allah ya tsinkaya mai ya fahimtar da shi. Sai ya ce musu to a cikin guda hudun nan, to fa alaikum bi zati din. Ku nemi mace mabociya addini, mai san addini, mai san bautan Allah, mai san kiyaye dokokin Allah, domin ita ce za ku yi zaman lafiya, za ku yi zaman rayuwa ingantacciya. To mu yanzu babban matsalolinmu shine ana sa ƙarerraki a wurin aure, ana kawo abubuwa na ƙarya wanda ba daidai ba. Bayan idan an yi aure ya zo ya bayyana, sai ta gano ashe maƙaryaci ne, sai ya gano ashe maƙaryaciya ce. To daga nan sai saɓani ya fara faruwa tsakanin mata da miji. Domin duk abin da aka yi ba a gina shi akan gaskiya ba, to an ce ramin ƙarya ƙurarra ce. Ana son mutum ya faɗi gaskiya a neman aure, sa gaskiya a ciki. Baka taɓa mata ƙarya ba, abin da ka gaya mata, abin da za ka iya mata shi ta wata da a gidan. To na menene za a canza? Na menene za a samu saɓani? Amma kai baka ce, ko ke kika ce, idan na aure ka ko sauro ba zan bari ya taɓa ka ba. A wurin soyayya ba ka ke yi ba? Kika ce ko soro, dan wani lokaci idan soyayya ta ja ta yi sama, aka yi sama, wata sai ta kalla saurayi ta ce, "Sweetie," ce, "Na ka san me? Dan maka yare ko soro ba zai cije ka ba, wallahi ƙyale shi." Ya ce mata, "Allah ce Allah." Amma ita ce babban soro za ta sa mai hawan jini. Ta shaƙo mijinta. Na me? Ana ƙarerraki, ana faɗin abin da ba za a faɗa ba. Saboda haka ƙarya a wurin neman aure bayan an yi aure yana haddasa fitina da rashin zaman lafiya na zamantakewa, shi ma yana daga ciki. Amma duk wanda ya faɗi gaskiya, ya faɗi gaskiya ga abin da yake da shi, ga abin da zai iya mata, ita ma ta faɗi gaskiya, to bayan an yi aure ta dinga ganin abubuwan da ya gaya mata yana implementing, ya daga cewa gaskiya wannan ya yi gaskiya. Amma idan aka yi ƙarya, to ƙarya ba inda zai kai mutane. Saboda haka wannan na daga cikin abubuwan da suke kawo mana matsaloli na zamantakewa. Sannan bayan waɗannan matsalolin, sannan mata Suna bijirewa akan haƙoƙin da Allah yake su tsare ma mazajensu. To keta wannan haƙoƙin, rashin kiyaye wannan haƙoƙin, sai Allah ya jarabce ki. Domin akwai abin da idan kin imani kin kiyaye, sai Allah ya taimake ki akan mijinki, sai Allah ya ɗora sanki a zuciyar mai gidanki, sai Allah ya taimake ki ya sa duk wani abu ƙiyayya ba zai taɓa faruwa tsakaninki da mai gidanki ba. Da abin da wasu ba sa ganewa kenan. Sai mace ta ce, to ai ni ma ya man kaza, ni ma dole ba zan mai kaza ba. A'a, a koda yaushe ana son mace ke zama ke mai kiyaye dokoki, mai kiyaye haƙoƙin mai gidanki. Duk abin da kika sani haƙƙi ne ga mijina ki bashi, ko da ya toye miki haƙƙi. Ke zuwa zai kwato miki haƙƙinki? Allah. To yanzu akwai wanda zai iya fada da Allah? To sai kika ce a'a, ai tunda bai wallahi tunda ne bai faranta ba shi ma ba ya gafari ba, tunda bai faranta ba zai gafari ba. To gaba ɗaya sai ku haɗa, sai shi ya zuga ku gaba ki ɗaya, sai ku dinga samun saɓani, shaidan sai ya zuga shi, sai ya ce to wai wannan wai ita kaɗai ne mace a duniya da take baka wata take gaya maka baƙaƙen maganganun nan, ko yanzu baka fita akwai wanda suke son ka. Shaidan ne ba, ke ma sai shaidan ya zuga ki, ai wallahi ko yanzu na fita wallahi zan samu masu sona. Mata nawa nawa na ga wannan na fi wani kaza, na fi wani kaza, amma ko yanzu ya ce zai rabu da ni wallahi zan samu. Shaidan sai ya dinga zuga ku. Madadin ki tsaya ki ba mijinki da'a ku samu zaman lafiya, shaidan sai ya dinga angiza ki. Shi ma madadin sai shaidan ya zuga ya dinga nuna mai cewa akwai ba ita kaɗai, akwai wanda ma suna neman mazaje idan ta samu. To wannan abubuwan sai kai kowa ran shi na sama, kowa yana tasowa. To sanadiyan haka nan gaba idan ba ya hankali ba sai a samu alfira, rabuwa. Bayan rabuwa kuma sai ta je ta yi auren ta gano cewa wallahi mijinta ma ya mafi alkhairi. Sai da gano ashe duk mazan ɗaya ne ma, ai mijina ma mai adali ne ma akan wanda na aura. Ba haka ba ne? Wani lokacin ai baka ɗanɗana, baka gane amfanin mutum sai baya nan. Haka namiji baya gane amfanin mace sai bata nan. Saboda haka akwai abubuwan da shaidan sai ya zo ya sa ku. Kuma babu lada, babu ladan da ya kai mata da miji suna zaman lafiya. Wallahi babu shi. Ki zauna da mai gidanki kuna zaman lafiya, zamantakewa kyakkyawa, Allah na zuba muku albarka. To a lokacin kar ku manta, yayin da ɗan adam yake cikin ibada, yake cikin bauta na samun lada, yana cikin farin ciki, Allah na ƙaunarsa, zai zauna da shaidan lafiya? Ba taɓa zauna da shaidan lafiya. Shaidan kuma yana jin haushi. Yanzu shaidan na jin haushin ya ga ma'aurata na zaman lafiya. Ina so yake ya ga kullum suna faɗa. Domin a zamantakewar ku na lafiya da samun kwanciyar hankalinku, Allah na zuba ma wannan gidan albarka, kai Allah ya fi ƙara wa mai gidanki buɗi, Allah ya fi ƙara muku haske a gidanku. Zamantakewa ai zauna zaman lafiya ko wallahi kuma samun jin daɗi, rayuwarku ta fi ingantuwa. Ai kuma ta kun sani saɓani tsakanin miji da mata, ga abinci sai ki ji baki jin cin abinci, bai faruwa? A ga mace na ta ramewa, mace na ta bushewa, ba abinci ta rasa ba, ba ci ta rasa ba, ba sha ta rasa ba, ba ta rasa sutura ba, ba ta rasa kuɗin kashewa ba, mai ta rasa? Kwanciyar hankali. Te ta ramewa, sanadiyar wannan ba mai sababa mata wani ciwo ko hawan jini. A ce kwanciyar hankali a gidan aure na ƙara wa 'ya mace lafiya. Ta ji hankalinta fiyo, komai nata saka yau, ba ta da wani hayaniya, ba wani damuwa. Bayan wannan kuma suna samun rahama da albarka daga Allah. Mala'ikun rahama na musu albarka, na musu tasbihi. Abin da ba ma gane yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. Ko kayi murmushi ga fuskan dan uwanka ne shi. To ina ga mace ta sa mai gidanta farin ciki, menene shi? Sadaka ne. Idan ba a kyakkyawan zamantakewa, za a yi murmushi tsakanin miji da mata? Babu. Ashe ku zauna lafiya cikin farin ciki, kullum cikin fara'a da mai gidanki.
Ibada kuke ciki. In kin yi sallah ibada, ki ebo abinci ki zuba mai gidanki ibada, sa mai ruwan wanka, kai mai ruwan wanka ibada, kai ki ƙara ki cuccuɗa shi ki mai wankan ibada, sa mai takalmi, kawo mai takalmi, share mai takalmi ibada. Ya fita aiki, kina gidan mijinki, kina zaune kina hutawa, mala'iku na miki albarka, suna miki tasbihi, saboda kina bin umarnin mai gidanki. Wallahi da kun san ladan da ake samu a zamantakewa, mace ba ta taɓa yadda ta zauna ba aure ba. To amma kuma ladan yaya masu aure suke wasa da shi? Har wata ta gwammace gara ma zamanta ita kaɗai da miji. Saboda haka wannan zaman lafiyar da za a yi, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine lada, kuma shine zamantakewa, kuma shine ibada. Idan baki zauna da mai gidanki ba, zama na amana, zama na kwanciyar hankali, hatta ibada da zaki wa Allah ba za ki yi shi daidai ba. Kin nan ga rafkanuwa kenan. Da kin yi kabbara kina tunanin kalmar da ya gaya miki, sai ranki ya baci. To yanzu ya zani zamantakewa dole sai a yi, dole kuma sai an samu saɓani. Ana samun saɓani. Ko salihi kika aura, babu inda ba a samun saɓanin zamantakewa. Amma yaya saɓani yake ya bambanta. Dan kake ga gidan wani an yi samu saɓani, gidan dama haka ne sai an samu saɓani. A'a, akwai saɓanin zaki ga wani gida ana dambe, ana ɗauko muciya, ana miƙo shi na ba za a miƙo ni ba, ana dudum, ana Chinese. Sai kice an dama an gaya mana za a samu saɓani. A irin wannan saɓanin. Akwai saɓanin zaki ga mace bakin da ya kukumbura jini, mai gidan ya fasa mata baki, amma ta zunzunguro mai baki, tana gaya mai baƙaƙen maganganu. Da haka ya kasa haƙuri ya mamake bakin, bakin ya yi suntuntun ya kumbura. Irin wannan saɓanin ake so? Ba irin wannan saɓanin ake so ba. Akwai saɓanin da za ga ana yi, wannan na zagin wannan, wannan na aibanta wannan, mace na cin mutuncin mijinta, miji na cin mutuncin matarsa, ana aibanta dangi. Irin wannan saɓanin aka ce mi? Ba irin wannan aka ce mi ba. Saɓani ba shine saɓani na yau da kullum, kamar yadda hatta uwa da 'ya'ya ana samun saɓani, amma zai wuya ga an yi da ba sulhunta ba. Zai wuya a yi ne in dai ɗa na halal ne, mahaifiyarka ta yi fushi da kai ko ku samu saɓani, zuwa an jima an shirya. Ko da baka roƙe ta ba, ko da baki roƙe ta ba, ta yaya? Da ɗa ko ‘ya ta gano ta ma mahaifiyarta laifi, yanzu mai mama take buƙata in faranta mata rai, sai ta koma ta fara yin aiki, ta share gidan, ta yi mofin, ta yi mata kaza, ta yi mata kaza. Yin wannan abin zai faranta wa mahaifiyarta, sai ta yafe mata. To ke ma haka ya kamata. Saboda haka a zamantakewa ana samun saɓani, amma ba yanda muke samu ba. To Allah sai ya ba mu hanyoyin da ya kamata idan an samu saɓani a bi. Da farko Allah ce, wallati takhafuna nushuzahunna fa'iduhunna wadribuhunna fil madaji, wallati takhafuna nushuzahunna fahjuruhunna. Ko? O afwan, wallati takhafuna nushuzahunna fa'iduhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna. Allah ya ba maza hanyoyin da ya kamata idan an samu saɓani tsakanin zamantakewa su bi. Hanyoyi na limana da kuma sasantawa. Allah ya ce wanda kuke tsoron mu'amalansu, bujirewansu daga cikin matayenku, farko fa'izuhunna, ku yi musu nasiha. Duk da a yi haƙuri. Kuma mazan wani lokacin wani nasiha ba yadda aka ce a yi ba ake yi. A nasiha ba a zagin mutum, ba a aibanta shi, ba a ci mai mutunci. Kamar yadda kuka sani a nan nasiha ake yi, ana zagi? Ana aibanta ku? Inda ana aibantawa a ce ku nan kazan ku kaza, gobe wata za ta zo? To haka namiji idan za ka yi wa matarka nasiha akan tana maka wani abu, da lalama za a yi. Fa'izuhunna, ka yi musu wa'azi. Da namiji Mai dabara sai kalli matarsa. Haka mace mai dabara, idan kuna samun saɓani tsakaninki da mai gidanki, wani abu ya ci, na farko za ki ta addu'a, ki ta mai addu'a, kuma ki kora, ki nemi tsari daga shaidan. Na biyu, ki zama da kina da tsari a rayuwarki, dan akwai mata yadda ba su da tsari. Akwai namijin da ya dawo, ina da magana da kai, gaskiya ba zan iya haƙuri akan abubuwan da kake mun ba. Wato a wurin maganan ma babu tsari, babu ladabi. To shi ma yanzu ta hatsala shi, zai saurare ta da kyau, zai nemi shi ma wani magana zai kausasa mata. Amma mace mai tunani, mai ƙwaƙwalwa, mai hankali, kuma ba da an miki zaki magana ba, ana son kawaici. Haka namiji ana son kawaici. Mace ta yi ma abu ka kawai ka kawar da kai, ta yi ma abu ka kawar da kai, kai ta hanyoyi na dabara ka nuna kamar baka gani ba, kila wani kuskure ne. Sai abin ya ci tura, ya ga kamar zai zama ɗabi'a, tana ta ma abu, ya kamata ka fahimtar da ita. Sai Allah ya ce mana fa'izuhunna, ay masu nasiha. Ke baiwa Allah ko wani kaza, maman wani kaza, an ji kin gama aiki, na son magana da ke cikin mutunci. Ko ƙarfe nawa zaki gama aiki, akwai magana da nake so ne. Ake zuwa bayan isha, bayan an ci abinci, insha Allah na kammala. Shikenan. Bayan ya zo da mutuntawa, ya kaki manta maman Rahama, ai haƙuri, akwai maman Rahama. Na aure ki a gidan mutunci, kuma iyayenki ko daidai gwargwado sun baki tarbiyya, kuma ke ma daidai gwargwado kina da wannan tarbiyya. Kuma na gode ma Allah da Allah ya bani ki a matsayin mata. Sannan farko mana ta zamantakewa kyakkyawa, kai na ina jin daɗi, na alfahari da ke. Amma yanzu akwai abubuwan da na gani kamar shaiɗan na so ya ladan da muke samu da albarkar da muke samu, shaiɗan yana so ya saka ɗaya daga cikin mu mu daina samun wannan. Wasu abubuwa da ke wanda gaskiya ba na jin daɗin su, duk da na san ba ɗabi'ar ki ba ne nan, gaskiya ban san ki da wannan ɗabi'ar ba, amma kin san shaiɗan dama yana da tasiri akan mutum. Amma dan Allah, kaza kaza da kike ba, dan Allah ina son ki daina, kin ga bai da kyau. Kuma musulunci manzo Allah ya ce kaza kaza mutum, ni kuma ina son ki kullum mu zama cikin masu samun rahama, masu samun falalan zamantakewa. Dan Allah ki yi haƙuri, ki ɗaukar alƙawarin ba za ki ƙara min kaza kaza ba. Duk da ni ma na san na miki wasu abubuwa wanda kila ba ki gaya min ba, in akwai ki gaya min. Allah, idan namiji ya mata haka za ta bijire? Za ta bijire? Amma sai ya fara ce mata, ina son gaya miki da ba zai yiwu ba. In ma kina ji da wani taurin kai ne ko jiji da kai, to na fi ki. Idan wani zaɓen kai ke magana, ba zai yiwu ba. Wannan ai shashanci ne da wawanci. Wannan ai sakarci ne. To in ka ci gaba, ka ci gaba, ni ba sakariya ba ce. Eh, ya fara wannan sakarci wawanci ne. Ai wannan dabbanci ne. Kada ya zage ni. Haka zai kasance mana. To ashe a uslubin yadda Allah ya ce mana, mu ma mazan ba ma bi. To muna buƙatar mu ringa bin yadda ya kamata da kimantawa. To duk macen da aka yi mata wannan hanyar da na faɗa na farko, dan Allah idan kin san kina yi kuma kina da ƙwaƙwalwa, ba za ki daina ba? Kuma ba ki san kin samu miji nagari ba? Kin samu miji nagari. Kuma ya ce in akwai wani abu da nake mai, duk da na san ba a rasa ba. Ƙarya ne namiji ya ce ba abin da na yi mata. Bai yiwuwa, sai dai na wani ya fi na wani. Ya ce ya ba gaskiya dai ni ma ɗin wani abu ne, amma dai ka yi haƙuri, kaza kaza nake kaza kaza. Sai ya tashi ce Allah ya miki albarka. Kaga sai ya fita ce ina zuwa. Sai ina kuma zuwa bayan a barin je da sai ya je wurin ɓangararren kaza. Sai ya yi shopping. Kaga ranar za a kwana cikin farin an yafe ma juna kenan. To amma akwai wa macen da idan an mata haka ba za ta ji ba. Allah ya riga ya sani akwai masu taurin kai. To sai Allah ya ce wahjuruhunna fil madaji. Idan kai nasiha ta ki ji, to akwai wanda ka ƙaurace mata a wurin kwana. Shi ma ƙaurace ba ce ka bar ɗakin ba. Domin akwai wanda rashin ilimi da rashin zamantakewa na sanin zamantakewa na aure, sai namiji sai ya bar mace bai kwana a gidan, wai ya ƙaurace mata. Na taɓa jin wani ya zo yana magana, sai yana magana wai surukarsa na mata na ta tsayi tana mai faɗa. Sai abin ya ban mamaki. Mamakin da ne shine na kalla suruka ta ce muna yar kunya, in na biyo hanya ba ta iya bi, ni ma in muka buƙata sai na ga wai har tana iya mai faɗa.
To sai na rasa me yayi, kuma sai na je na ba abokin shi labari. Yace kawai laifi ta ne banza da ita. Da daddare na ɗauko na sai menene ko tsire ne na wani da yar maka dinga ci, kuma na daina kwana a gidan, sai na aiko da kuɗin cefane. Na ce a wannan ko duka za ta iya ma. Kaga a tunani a ƙwaƙwalwa mace ta ma laifi wai ka hauka wai ka bar gidan baka kwana a gidan. To da haka wahjuruhunna fil madaji, Allah yake sai ku kaurace musu a wuraren kwana. Sai ka dawo falo ka sauko a gadon. Kun san a cikin mata akwai wanda in ka kwanta a falon, eh, an taɓa samu wani ya dawo falon ya ce to ai kafin ɗin ma nawa ne, eh, kafin ɗin ma nawa ne. To in ka iya, in dai kauran za ka yi gaba ɗaya sai ka ɗaga kafin ɗin ka shimfiɗa tabarmanka. In ita ta zo shi sa amfanin wani abin ka zo da shi kenan. Kar ka zo salin alin da kai sai kayanka. To mace mai ƙwaƙwalwa, kuna kwana tare, ku tashi tare, ku yi bacci tare. Yau ki farka sai ki ga mijinki ya dawo ƙasa ina kwana. In kina da tunani ba za ki iya kwana haka ba, sai kin nemi ki dan Allah ya haƙuri abin bai kai haka ba. To akwai matan da ba sa taɓa yarda su kwana su kaɗai. Da yawa na taɓa faɗin wannan magana, ce wallahi malam mata na duk bala'in da za mu kai sun taɓa yin wani abu ne musu kes ɗin nan. Da ta yi wani laifi, mummunan laifi da ita da uwar gidan akan ɗaya ta haihu ɗayan saboda fushi sai ta ce ba za ta je ɗaya gidan ɗayan ba. Ya kiki je, ta ce ba za ta je ba. Rana a gaba na aka yi wannan kesin, an na kira ta, ta ce wallahi malam na riga na rantse ne ba zan je ba, ba zan je ba. Shi kuma ya ce wallahi in ba ta je ba sai ya ɗauki mataki. Shikenan ba kuma ta jan ba, sai ya ɗauki mataki da ya gano ta sai yana ta kwana, ranar kwana ta sai kwana a falo. Da ya sati ɗaya sai ta zo ta ce ni ba zan iya zaman nan ba. Kawai kuma sai daina cin abincinta. Ba ka cin abinci na, ka dawo falo ka tare, me kake nufi da wannan abu? Ni ba zan iya zama haka ba. Sai ce ai na gaya miki cewa sai na hukunta ki. Dan sanadiyar da ya ci gaba da haka wallahi ya tafi gidansu. Ba za ta iya zama a haka ba. Akwai macen da idan an mata haka kuma ta zo ta gan shi a falo sai da ta ce kai wallahi gadon ya fi ma daɗi, sai ta riƙa na ta dan matsatsi nake ji. Sai ta ƙara shaƙar da shi ya dawo falo ta nuna mai a banza, ita yanzu ta ma fi jin daɗi. To shi sa ga maza ba abin da abokinka ya bi ya samu nasara wurin matarsa shi zaka bi ba, ba a kofi. Kalla wace ce matarka, haka ke ma ba abin da ƙawata ta bi ta shanyo kan mijinta ba shi zan bi, waye mijinki waye mijinta. Za mu je wani sulhun aure, wani ya kira ni wai yanzu shi yana son in je ga matar gashi ta ce yana cutar da ita, shi kuma ya ce tana cutar da shi. To in je yi bayanin kowa ya faɗa sai a ji a haƙoƙin a addinance wa ya shiga wani. Sai ya ce min akwai wani abokin shi malam wani kaza ya so a je da shi. Sai ce mun saboda shi ma the same problem ya samu da matarsa, amma shi ga abin da ya samu nasara. Sai ce ma matarka na shi ɗaya ne? Ce a. Matarka yar Sokoto ce, shi matar yar Sokoto ce, ce a. Kowane ma'ana ɗabi'a su ba ɗaya ba, wannan nufin gari ba. Yanayin ko gida ɗaya ƴaƴa suke, kowa da yanayin shi. Kamar yadda za ku ga kuna tare da malamai, a yi haƙuri. Akwai wani abubuwan da za ki iya yi aji, wani malam zai ga komai bai ji a zuciyar shi ba, wani kuma kika sai gaban shi ya ɓaci. To da haka Allah ya sa akwai wanda in an musu wannan hanyar ba za su dawo hanya ba. To sai Allah ce wadribuhunna, sai a ƙarshe sai a buge su. Wanda duka wannan shine na mataki na ƙarshe wanda duk da bai kamata a ce mace sai an buge ta ba za ta yi abu ko za ta dawo hanya. Kuma wayannan hanyoyin su kuma mata wannan hanya za su bi. Idan kina samun matsala da mijinki, Saɓani shi ma ki ɗaga mai kafa, ba komai yayi ba za ki kama ki da hukunci, ki dinga tara shi. Wani sa'in ma a cikin raha, a cikin wasa, ki ga ya mai abu zai iya gyara. Dare yake yi, ke kuma ba ki son yana yin dare. Shikenan kin mai magana ya ki, dare yake yi. Wata ran sai ki kira shi a waya, ki mai in yi wa ka dawo da wannan ma surprise, in baka dawo ya wuce ka. Zai dawo a guje, yana dawo sai ya ashe wai kwalliya kike mai sosai, shi ma surprise ne. Kike mai in ko baka dawo wallahi cirewa zan yi. Akwai hanyoyi da dama wanda za a yi, akwai wanda kuma ko an mai ba zai ji ba sai a gano in an bi nan an gana sai wani hanya za a bi. Idan wani ɗabi'a ne wanda ba bai dace ba a zamantakewa, bai kamata ba, zalunci ne, kuma ya doge yana yi, sai ki ce mai wata rana ana ina son magana da kai, amma ka samu lokaci. Shi yanzu shi zaki nema ya sa miki lokaci, sai ya sa miki lokaci cikin ladabi, cikin girmamawa da ƙasƙantar da kai ga mai gidanki, da nuna cewa ke ma kina mai laifi. Dan matsalar mu ko yaushe kai kana cutar da ni, ina ma laifi, ke ma kina min laifi, amma ni wanda ya bayyana mu dan Allah a gyara shi. Nuna mai cewa kaza da kaza da kake gaskiya ba na jin daɗin shi. In macen aure ba ta jin daɗi namiji a ce mijinta ba yana mata kaza, yana mata kaza, kuma ba na raina abin da kake min wani, tabbas ina alfahari da kai a matsayin kai mijina ne, kuma ka tsaya da dokoki da kaza kaza, ka damu abubuwa na jin daɗi, amma dai kaza da ina kana yi dan Allah ina neman alfarma, wannan taya ka da addu'a Allah ya sa kuma ka daina, amma kaza da kake mun baya min daɗi. Miji ba zai daina ba in dai ba mara girman kai ba ne, in dai ba mai girman kai ba ne, shi ma zai daina. To shi ma akwai wanda ita ma ta tashi da bala'i za ta fara mai magana, ba ta kawo mai abinci ba ranar, in ma ta gana mata ƙin girki, sai ya zo cin abinci zai ga ina abinci wayan ya ga baki abinci ba, ani ba baiwa ba ce, ba zai yiwu ba ka dinga wulaƙanta ni a gidan nan, kana min kaza, dama na ce zan rama, ai abinci na zan ma abinci, ai baka ɗauke ni matarka ba. Shikenan bala'i. Yanzu in shaidan ya zugo shi sai a ta faɗa, daga nan me zai faru? Sai rabuwa. So idan aka bi wa'innan hanyoyin, kuma ba a son mace ta zama duk abin da mai gidanki ya za ki ɗauke ki je dangin iyaye ko iyayen shi ko iyayen kina faɗi. Shi ma miji ba a so duk abin da matarka ta yi ma ka ɗauka kana gaya ma iyayenka ko iyayenta. Shi ma yana lalata aure a cikin lokaci kankani. Wannan abin da kuka gani yana lalata aure cikin wallahi shekara ɗaya sai lalata aure. Ranar muna tare da wani sai ya ce mun shi bai kallon sirikin shi da mutunci sosai, tun da ya mai wani abu kawai shi ya fita mai a rai. Na ce mai koki wallahi tun da ya mai wani abu, tun da ya ga yana goyon bayan yarsa har yana mai fada, kawai sai ya ji kwata-kwata mutunci shi ma ya fita mai a zuciya. Yanzu kun ga yana samun zamani da yarsa, baban nata yanzu mutunci shi ya fita, yanzu nan gaba me zai faru? Duka bai ganin da mutunci. Ashe mu ma iyaye da muke aure da ƴaƴaye akwai abubuwan da muke badawa na lalata aure. Karki yadda idan yarki na kawo miki ƙaran mijinta ki ce dan Allah karki saba kawo, ki dinga riƙewa a zuciyarki, ki koya mata wannan ɗabi'a, ɗabi'a ce mai kyau. Ba dan ai ta cutar da ita ba za ta gaya mun ba, a'a. Wani abun wallahi akwai abubuwan da mace in za ta gaya ma iyayenta za su raba aure, kuma tana son mijinta. Ana samun mata masu wannan amanar, amma akwai wanda ita duk abin da mai gidanta ya sai ta ya ta faɗa a gidansu. A gidanku ana kallon shi mutumin kirki, Kamulalle mai riƙe amana ya riƙe mana ya ba. Akwai da za ku ji suna cewa mutum da muka aure da wani kaza ba mu taɓa jin ta kawo mana koke mijinta ba. Kuna nufin ba su taɓa samun matsala ba ne? Ba su taɓa samun matsala ba? Me yasa? Ba taɓa kawo ƙara ba. Kuma suna zaune, kuma duk sanda ya zo iyaye suna girmama shi, Allah ya ma albarka, Allah ya ƙara maka zaman lafiya, har su raka shi. Shi ma in ya je wurin iyayen sai dai bai taɓa ce musu komai ba ga matsalar da suke samu. In ta je wurin ɓangaren iyayen suna mutunta ta, suna girmama ta, suna cewa ba mu taɓa shiga sulhun wani kaza ba. Yayi sa'an mata suna kallon ta mutum mai kirki. Zai yi daidai da wanda duk abin da mai gidanta za ta gaya ma iyayenta, daidai da cefane bai bata ba sai ta gaya ma iyayenta, daidai da wani kalma idan ya gaya ma sai ta gaya ma iyayenta. To wannan yana daga cikin abubuwan da ke lalata aure. Mace da an mata abu ba za ta riƙe shi a zuciya ba. Ai ko malamai da galibi za ga mata suna kawo matsalolinsu, suna kawo wa dan maslaha, wanda su za ka ga ba za ma su taɓa gaya ma iyayensu ba, amma za su zo su samu malam, malam kaza kaza ne me ya kamata. Wata ma daga dama ce, wata ta ce in tambayi malam tana da mijinta, ba sai ta ce ita ba, dan kila kana ganin mijin da kima kar ka ga kima shi ya rage. Duk wannan ba dan neman maslaha take yi. Ana yin sulhu a zamantakewa na aure. Domin Allah subhanahu wataala ya ce idan an samu matsala na zamantakewa ko na aure, wa in khiftum shiqaqa bainahuma fab'asu hakaman min ahliha wa hakaman min ahlihi. Allah ce idan an samu saɓani tsakanin ma'aurata babu laifi a nemo wani hakaman, wani mai hukunci, wani daga ɓangaren dangin miji, a samo wani wali daga ɓangaren dangin ita matar, a samu wasu mahukunta da za a zauna domin a yi sulhu. Ta wurin sulhun nan abin da ake buƙata ga ku iyaye shine abin da suka ga muku wanda wasu lokaci wasu iyaye ba su iya sulhun aure ba. Ba ka yaban yarki, kai ma mai da ba ka yaban ɗanka. Wayanda suka iya sulhu ba za ku ji wanda ya zo ta ɓangaren yashi yana yaban mijin, wanda kuma ya zo ta ɓangaren ɗansa yana yaban mata. Ai na to ai ita ma banda ita ai mijinta ne, dole ta mai kaza. Shi kuma baban ɗan miji yana cewa a ko mijinta ne, ai shi ma mata na da rauni. Kun ga za a yi sulhu kenan. Amma uban ya ba cewa ya mata kaza, ya mata kaza, ba zai yiwu ba, ya a ja mai kunni. Shi kuma kai kumanta shi ma ya gaya wa baban ta zage shi, ta yi mai kaza, shi ma zai ce to bai kamata mata tana zagin miji ba. Ana neman sulhu kenan? Ba neman sulhu. Sannan iyaye mata musamman ɓangaren mazaje a daina shishigi akan zamantakewa na aure. A yi abin da zai kawo maslaha. Domin akwai iyayen da za ku ga iyaye ne sai su dinga control ɗin iyayensu, bai kamata ba. Idan kina da ɗa ya aure, ya kamata ki bar shi ya zauna da matarsa lafiya. Ke ma ba ya maki haka ba. Idan kuma an miki ma baki ji daɗin haka ba. Saboda haka ka a tsananta wa yaro dan kina kin haifi yaro, ba a ce ƴaƴa an ce duk yanda za ka kiyaye iyayenka ka girmama iyayenka, kuma kaka aure wanda ta wulaƙanta maka mahaifiya. Amma kuma wani lokacin abubuwan da wasu iyayen ke yi sai su koma kamar su ne mazajen masu suke auren ƴaƴa, su suke auren matayen. Yau wata na cewa kana yawan barin matarka tana yawan fita, na menene sai ta je unguwa, ba shekarar jiya ta je unguwa ba, matarsa ne ba. In dai ba wurin banza za ta je ba, matarsa ne. Kana biye mata kullum kuna cin daɗi, ba ka kallon nan gaba, to in bai kyautata mata ba zai kyautata mawa.
Sa 'ya'yanmu ko da yaushe su dinga kyautata wa matayensu. To wannan ita ce uwa. Kuma ni akwai iyayen da na sani galibi ma ko matsala aka samu a zamantakewa sai su kamo 'yar sarkansu suke riƙewa. Yi haƙuri, zan gaishe sai ne kaca kaca, ba ruwan ko rai magana sai ka kai ma magana ko ma gida kuma ka je kai mata kaza. Ko ba iyayen tana jin daɗin mahaifiyar nan nasa har nan da matar zai ji kamar ta rasa uwa. Amma ba uwa ta zama ita ne mai hura wuta mai lalata aure ba. Kuma ki tuna ke ma kina da 'ya, za ki so a yi mata haka in ta yi aure? To ya za ki ma 'yar wata? So uwa ta ba da gudunmawa, iyaye su ba da gudunmawa a wurin gyara zamantakewa ba wurin lalata zamantakewa ba. Kowane irin tsarin rayuwar da ya sa. Akwai macen da tana buƙatar ita kullum duk sati sai an fita da ita, an kewaya da ita, an je wani wuri ɗan nishaɗa ɗin nan haka, tana da sha'awar wannan abubuwan, ya za ki hana? Akwai macen tana sha'awar tsakaninta da mijinta in zai fita ta raka shi. Akwai macen tana buƙatar a je wurin shan askirim a sha a dawo, sai ya ce mata to duk ranar sati muke za mu je. Sai ki hana? Soyayya ne zamanin su. Da inda ba saba ma Allah yake bani zaman lafiya, ke yanzu uwa zaman lafiyarsu shine murnan ki. Ai abin da wasu ba sa zuwa ke wato zamantakewa kowane mace da irin ɗabi'arta. Mata ba sa zama ɗabi'a iri ɗaya. Ana son namiji ya kalla wannan. Akwai macen da in ciwo ne ba ta da haƙuri da juriya. Akwai wanda tana da juriya. Akwai macen da sai ta yi rashin lafiya, wallahi mijinta ma bai sani ba har ta warke. Ya ta shan magani ta amsa. Akwai macen da zazzaɓi kawai da ya kama ta za ta rafke. Kana ina baby, kai na ciwo, ba zan iya girki ba, sai ya kira wani an mata girki. Akwai macen da da ƙarfin hali ba ta da lafiya, wallahi ka za ta yi girki, shi kanshi ma bai sani. Kala kala ne mata. Saboda haka mu zama na cewa iyaye a koda yaushe mu dinga so muna ganin farin cikin 'ya'yayenmu a wurin zamantakewa, kuma kar mu dinga yarda da abin da 'ya'ya ke gaya mana. Akwai surukai mata da suke iya ɗaukan waya har su kira mijin 'yarsu tana gaya mai magana, ba mutunci ba ne. Idan mace ta yi wannan ta shiga babin da za ta iya sa mijin 'yarta ya iya gaya mata bakar magana da rashin mutunci ya shiga. Shi yasa galibi sulhu maza ke sulhu. Sulhu maza sun fi yin sulhu a ajiye mace da namiji a ba sa maza ba mata ba. Saboda kiran miji, kiran ba mijin yarki, kina tuhumarsa, me yasa kike ma yarinya na kaza, me yasa kin dasa gaba da lallacewa auren diyarki, kuma zubar da mutunci ne. Ba hana uwar ya ta kira mijin yarta ba, amma ba don tuhuma ba. Kina cewa kina son ganin shi, ta zo ta gaya mu dan na san ila ƙarya ta ce min da Allah me ya faru ne, wannan babu laifi. In ya ga dan Allah ka yi haƙuri, to da Allah ka yi, insha Allah zan mata faɗa. Amma ba ki kira shi kina tuhumarsa ba, ka mata kaza, ka mata kaza, ko kuma an ce kai mata kaza. Yanzu akwai wanda za su kira miji, iyaye ba, iyayen mata su kira miji, yanzu wancan sallah ba kai mata kaza ba, yanzu wannan sallah mai kake nufi? Idan Allah ya dace? Bai dace ba. Ko kuma wani abu ‘yar take so, amma wasu uwa ta yi magana. Wato wannan abubuwan kes ne da yake lalata aure, kiyaye shi. Akwai wanda ƙila ku kun gani, wasu mu mun gani. Akwai wanda a jego A jego shi a niyyar shi ba ana jego ana sayo mai jego ɗan kayan daɗi ba, bakin ta ba test ko? A yanda ya gaya min, yana shirin ya sai mata, sai wata ɗaya daga cikin iyayen ta ce, ka dai san mai jego yana ɗan ba haka za a barta ba, ai ka da ana ɗan sai mata kaza ko ɗan naman kaza ko kaza. Ya ran shi ya ɓaci, abin da zai yi wa matan shi sai an gaya ne. To akwai wasu abubuwa da shishigi na iyaye bai da amfani gaskiya. In son samu ne ai kamata ya ko ita 'yar da dabara na mata da hila tana cewa kai baki na ɗaci. Kai wata ma daga nan mana ya cewa Allah ko zaka ɗan cika mun, ina son ɗan sai na ji baki na ba test. Ko bai fi alkhairi ba da ce uwa ta tara miji ta ce ya kamata ka sai mata kaza kayan marmari, ya ka sai da bakin ta ba test ba kaza. Saboda duk irin wayannan abubuwan abin da haƙƙin miji ne. To su kuma iyaye, musamman iyaye mata, ba a shishigi a kira miji ana gaya mai ba ka yi kaza ba, ya kamata ka yi kaza. Ba kowa zai iya jurewa, ko wanda zai iya jurewa shi a wannan shi an tunatar da shi ne, amma wani zai ɗauka raini ne, wani ma zai ɗauka ma uwar ma ba ta da kaman kai, idan har uwar za ta iya gaya ta kira ta gaya ma magana kaza. Saboda haka a gyara zamantakewa na aure, sannan a yi haƙuri da zamantakewa, sannan akwai saɓani, amma idan an samu saɓani, ya ya kamata a magance matsalar? A koya ma yarinya dabara, a koya mata iya magana, a koya mata duk wasu abubuwa, domin akwai wani abubuwa na rashin ilimi. Wani rashin ilimi, wata an ta gaya ma a yadda ta samu matsala da mijinta sai ga me yasa kika kaza, ya ga akwai rashin ilimi a ciki. To kun ga duk mata na da buƙatar wayannan abubuwa. Kuma daga ina za su koyo? Daga gidan iyayensu. Suna kallon yaya zamantakewan iyayensu yake, ya mama na suke mu'amala da babanmu. Duk wannan abubuwan shi suke kofi. Idan kullum sai an yi faɗa an dambace, to ita ma da koya take yi. Shi yasa ga ma'auratan da suke da wayo, idan 'ya'ya suka fara tasowa suna da wayo, ba a faɗa gaban 'ya'ya. Zai kawo gaba ga 'ya'yaye. Idan namiji na yawan fitinan mamansu, kullum yana gaya mata baƙaƙen maganganu, 'ya'ya suna jin haushin shi, yana takurawa mamansu. Idan kuma maman na yawan gaya ma mijinta baƙaƙen maganganu, 'ya'yayen suna jin wani abu, mama na wulaƙanta babanmu, kai baba na da haƙuri. Da ku 'ya'yan za su iya gaya wa wallahi baba na da haƙuri, a gaban mama za ta dinga gaya mai baƙaƙen maganganu, amma bai ce mata komai. To ana koya ma 'ya'ya ɗabi'a ne. Ba za ku gane wa'annan abubuwan ba sai idan auren da 'ya'yaye. Wani ya auri mata ya ƙara aure. Sai matar shi ta farko, tun da ya aure ta, shi bai san wani mai wanki ba. Sai dai ya wanke ya ba da wanki. Haka dai ya saba. To tun da a nan farko ne bai san auren, a yanzu yake koya, yake koya, yake ƙara ilimi. To da ya ƙaro mata ta biyu, ita kuma wannan ta biyun ta taso a gidansu, ta ga iyayenta su suke wanke ma babansu kaya. Har guga, har ta iya guga ita karar kanta. Ina ga wannan ɗaliba na ne faru da ita, duka ɗalibai na ne. Saboda na san abin. Da ya zo, da ya aure ta, sai kuma kawai ya je ya dawo sai ya ga ya cire kaya an wanke an shanya. Saboda ta saba a gida, iyayenta na yi ma iyayenta. Ashe, ana ba ku misali ne, ashe suna kwaikwayon abin da iyaye ke yi. Har gugan maza ta yi, ita kuma wancan bata ma iya gugan maza ba. Da abin da na taɓa zuwa sulhu, sai tana gaya min to ita dai wallahi ko babansu sun da yake da iyayenta, wani lokacin kayan su ma shi yake wankewa, kafin sai zai je duba in ya kusa ƙara je ya kai niƙa da kansa. Nace to ko ina ne ake samun irin babanku? To kaga ashe abin da mace ta ga ana yi a gida shi take zuwa ta yi a gidan aure. So ashe ya kamata iyaye wasu abubuwa kyawawa ana yi gaban ƴaƴaye.
Wanda ana buƙatar su masu koya. Hatta shiga da kuke gani da sa kaya, duk mace in aka bata ta zama ƙauye a gidan aure, laifin iyayenta ne. Ta shiga da ɗabi'a da ladabi da biyayya duka ana yi. Ya za wanda za ta ce miki ta taso ba taɓa ganin babanta ya ci abinci shi kaɗai ba, kullum da mamansa yake cin abinci. Kun ga yanzu in duk ran da bata samu miji irin na babanta ba, za ta ji wani iri, za ta ni ban yi sa'a ba, saboda ta kai ga babanta kullum kuma yana kawo zaman lafiya, yana kawo ƙauna. Ba maganan gode gode, ba maganan gode gode. Cin abinci da baba shine wani abu rashin sabo ne, ba mu iya ba mu saba ba. Yanzu idan uwa ta saba ma mijinta kullum da ya zo ta yi mai oyoyo ta ciciko shi, wallahi in ta saba ko gaba yayanta za ta yi, ba abin kunya ba ne, kuma yayan za su koya. Dama ba a saba ba, ba ki taɓa yi ba. Yau kawai dan kin ji wani kina zuwa ki labe bayan yana ki ce oyo baba, wata ce a mama, ai sai kiga kin bar abun wani abu. Saboda haka lalle zamantakewa abu ne mai mahimmanci, kuma ba a so Allah yana lallacewa. Kuma kun ga abubuwan da yake haifarwa, alƙawari ne na Allah. Galibi duk ma'aurata idan suka rabu sai Allah ya jarabce su. Wani lokacin kuma zuciya ke sa a rabu. Bayan an rabu ya zama wanda ba za a iya gyarawa ba, ta je ta auri wani, shi kuma ya auri wata, amma duka suna jin sun yi misin ɗin juna, kamar su dawo da aure da gaba dai abubuwa ya zo na da na sani. So muna fata Allah ya ba mu ikon gyara zamantakewar mu, Allah kuma ya ba mu maslaha da kuma ya ba maza ikon yin adalci ga matayensu. Mataye kuma Allah ya ba su ikon yin da'a da biyayya ga mazajensu. Mace kuma ta zama a koda yaushe mai ba mijinta shawara, ta zama mai basira, har miji na alfahari ita mata na tana ta ban shawara kaza ne na ga nasara, ita ban shawara kaza ne na ga nasara. Ki zama mace mai ƙwaƙwalwa, mai hangen nesa. Kar ki zama mace ki sunan wani mai kirim ke jim, ke dai kina nan zaune ba ka tabuka komai, ba ɓangaren shawara, ba ɓangaren kulawa da mai gida, ba ɓangaren a'a. Ki zama kina mu'amala, kina musharaka a wurin zamantakewa na aure. Mai gidanki ya san amfaninki, kina taimaka mai a wurin shawara, kina taimaka mai duk wasu abubuwa na al'amurorinsa, kina abokin shawararsa, to zai ji daɗi. To muna fata kamar lokacin da aka yi ba yayi, so za mu tsaya nan. Allah ya sanya albarka. Wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana, wanda muka yi daidai kuma Allah ya ba mu lada, ya ba mu iko amfani da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.